Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 31 mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. إن كل لما وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Ubangiji ce alam yarau, shin ba su gani ba, kam ahlakna qablahum min alquruni, nawa muka halakar kafin su na daga alqariyu, na daga karni daban-daban irin wanda suka bijire mana, annahum ilaihim la yarji'un, ai su ba za su sake komowa zuwa gare su ba. Ma'ana kafin kafiran yanzu da Allah ya halakar da waɗansu masu ɗimbin yawa. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun, in ɗin nan nafiya ce, wa in kullun, babu wani daga cikin dukkan waɗancan da suka gabata face lamma jami'un ladaina muhdarun, face dukkaninsu muhdarun ababan halartowa ne ladaina a wurinmu. Lamma ɗin nan sai zanto daidai take da illa, in kuma kamar yadda muka ce nafiya ce. A wata kira'a sun ce, a waɗansu malaman kai sun ce in mukhaffafatun min as-saqila. A cikin dukkan ma'anoni guda biyu dai abin da wannan ke nunawa, babu wani cikin al'ummatan da suka wuce baya irin wanda suka bijire ma Allah face sai sun zanto ababan halartowa a gaban mu ranar tashin kiyama. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Komar da mutane a gaban Allah a tara su ranar tashin kiyama. To sai Allah ce bi.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون يأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Wa ayatul lahum, kuma aya ce gagaruma a wurin mutane, al-ardul maita, ƙasa wadda take busasshiya ko ke kasasshiya matacciya. Ahyaynaha, sai mu rayar da ita, wa akhrajna minha habban, sai mu fitar da dukkan dangin abu mai ƙwaya a cikinta, kamar alkama da shinkafa da gero da dawa da masara da sauransu. Fa minhu ya'kulun, wanda daga cikin dangin kwayan nan ne mutane ke samun abin da suke ci. Abin nufi, rayar da ƙasa ɗin nan bayan mutuwarta kwakwarar aya ce ga mutane bisa ga farfaɗo su bayan mutuwar su a gobe kiyama. Wajalna fiha jannatin, mun sanya fiha a cikin ita ƙasa jannatin waɗansu irin gonaki da lambuna, min nakhilin, akwai gonaki na ƴaƴan na itacen dabino, wa anabin, akwai gonaki na inabi, wa fajjarna fiha min al'uyun, kuma mun bubbugar fiha a cikin ƙasa ɗin nan min al'uyun, daga mare-mari na ruwa daban-daban. Liya'kulu min samarihi, domin mutane su samu abin da za su ci na ‘ya'yan itace, wa ma amilathu aydihim, ba hannayensu ne suka aikata hakan ba. Afala yashkurun, shin ba za su yi godiya ga Allah ba? Bisa ga wannan ma ta zanto nafiya kenan. Waɗansu malaman suka ce ma ɗin nan mausula ce, ma mausula ita ce bi ma'ana allazi, ai wallazi amilatu aydihim, da kuma abin da hannayensu suka sarrafa. Ai dukkan abin da hannayensu suka sarrafa ma Ubangiji ne ya baiwa ƙwaƙwalwa tunani da basirar yaya za a yi kafin hannu ya aiwatar. To amma dai maganan cewa ma ɗin nan nafiya ce shine abin da ya fi fitowa zahiri cikin wannan aya. To sai Allah ce.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Subhanallazi khalaqa al-azwaj, sarki ya tabbata ga wanda ya halicci al-azwaja, wato aure biyu, kullaha cikin dukkanin halittarsa. Ya auri mace da namiji cikin dukkanin halitta, ko kace ya auri kishiyoyin juna cikin dukkanin halitta. Irin yadda cikin bil adama yake akwai mace da namiji, haka min matun bitul ardu, daga abin da kasa ma ke tsirasuwa akwai mace akwai namiji. Wa min anfusihim, haka kuma daga kawunansu su mutane bil adama akwai mace da namiji. Wa mimma la ya'lamun, haka cikin abin da ma ba su sani ba daga cikin nau'ikan halittan Allah, kowanne akwai mace da namiji. Babu wani abu face sai yana da kishiya. Sama kishiyarsa ƙasa, dare kishiyarsa rana, duhu kishiyarsa haske, bata kishiyarsa shiriya, mace namiji, ruwan daɗi ruwan zartsi. Haka al'amura suke gaba ɗaya cikin dukkanin halitta, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, dole sai wato Allah ya samar da su al'azwaj kenan. An gane ku? Sannan ya ce wa ayatun lahum al-lailu, wa ayatun lahum, kuma ga wata aya gagaruma a wurin su mutane da ya kamata su ɗauki izina da ita. Al-lailu shine dare, naslakhu minhu an-nahar, wanda muke fede yini daga cikin sa. Wato shi dare din ana cikin sa kuma sai Allah ya kawo yini, sai ya zanto yini kamar wani abu ne da da dare ya suturce shi, sai a fede shi sai yini din ya fito. Shine naslakhu minhu an-nahar fa idahum muslimun, kuma suna nan cikin yinin, fa idahum kwatsam kawai sai ga su muslimuna sun sake shiga cikin duhu a karo na biyu. Shine canjin aiki tsakanin yini da dare. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah da ke nuna kamalar kudurarsa. Sai ce
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ita rana da kuke ji da gani tana gudana ne li mustaqarrin laha zuwa ga matabbatinta, wurin tabbatuwarta, imma ya kasance mustaqarruha almakani ko ya kasance mustaqarruha zamani. Idan an ce rana tana gudana zuwa ga mustaqarruha almakani, wurin faduwarta kenan. Wannan hadisi ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambayi Abu Zar al-Ghifari, ya ce da shi rana da kake ganin tana fitowa ta gabas ta faɗi ta yamma, ka san inda take tafiya? Abu Zar ya ce wallahi ban sani ba. Manzon Allah ce tafiya take ta je ta faɗi a ƙarƙashin al'arshi, ta nemi izinin komowa, sannan Ubangiji ya ba ta izini ta sake tafiya kuma ta dawo, washe gari ta sake zuwa ta faɗi da ya sujada gaban Ubangiji, a sake cewa koma. Haka ake har zuwa ranar da za ta zo ta faɗi, sai a ce koma ta inda kika faɗi din, shine ranar da rana za ta hudo ta yamma. Yawma yati ba'du ayati rabbika kenan. A wannan rana idan rana ta hudo ta yamma, in mutum bai imani ba sai a ranar imaninsa ba zai masa amfani ba. Haka in mutum yana da imani bai yi aikin alkhairi ba, sai daga ranar aikin alkhairinsa ba zai masa amfani ba. Shine yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. To wannan kaga mustaqarraha almakani, wurin faduwar ta kenan. Ko mu ce zance na biyu, tajri li mustaqarrin laha, tana tafiya zuwa ga matabbacinta ta fuskar zamani. Ma'ana haka rana za ta yi ta fitowa tana faɗuwa har ya zuwa ranar da za ta gama aikin ta, shine ranar tashin kiyama.
Ranan da za a dakatar da rana, a dakatar da taurari, a buɗe sararin samaniya, mala'iku su sauka, a canja wannan ƙasa. Futihat as-sama'u fa kanat abwaba wa suyirat al-jibalu fa kanat saraba tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. To wannan kuma kaga zama mustaqarru har zamani, daga nan kuma ta daina aiki. Amma kafin nan ba abin da zai hana ta aiki, Allah ya kaddara mata yin aiki kenan. An gane ko? Zalika taqdirul aziz al alim. Zalika wancan abin da rana take ta hudo ta je ta faɗi a yamma kullum, ko zarce wata da aiki har ya zuwa ranar tashin kiyama, zalika hakan can taqdirul aziz al alim, kaddarawa ne daga wurin al aziz mabuwayi, al alim ko masani. Sai kuma ce wal qamara qaddarnahu, shi kuma wata mun kaddara masa manazila, masaukai, masauki masauki. Zai fito a daren farko yana ɗan ƙarami, yana ƙara girma, yana ƙara haske, hatta yantasifa shahar, har ya zuwa tsakiyar wata. Nan ne zai kai makurar kamalarsa ta girman wata ɗin da kuma haskensa. Daga nan gurin kuma sai ya zo ya tanaqasu yawman ba'da yawm, yayi ta raguwa, yayi ta raguwa ta fuskar haske, har ya koma kamar yadda yake a farkon lokacin da ya fito a farkon wata. Shine wal qamara, shi wata, qaddarnahu manazila, mun kaddara masa masaukai da yake tafiya a cikin su, hatta da haka zai ta tafiya cikin su har ya sake komowa kal urjun al qadim, kaman tsumangiyar dabino al qadim wanda take ta bushe ko tsohuwa. Wato abin dabino bayan ya bushe sai ka ga ya takawwal, yana yin kaman baka ko yana yin kaman wata. To haka wata ke zama siriri a farkon wata, haka a ƙarshe kuma yake komawa kamar haka. Duk wannan Allah na nuna mana shi yake gudanar da waɗannan al'amura. Ashe wata ɗin nan ba abin bauta ba ne ba, bal huwa abdun, shi ma bawa ne, makhluqun, shi ma abin halitta ne. Ashe rana ɗin nan duk da tasirin ta ba a bar bauta bace ba, bal hiya makhluqatun kazalika, ita ma a bar halitta ce. Duk wannan Allah ya kawo wannan dan ya nuna cewa tasirin rana da wata tasiri ne wanda suka same shi daga shi Ubangiji, shine mai bayar da tasirin. Da haka ba su cancanci abota ta musu ba kenan. Sai ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, da ɗaya bai dace ba ga rana ta ce za ta riski wata. Walal lailu sabiqun nahar, da ɗaya bai dace ba da dare ya ce zai riga yini zuwa. Wa kullum fi falakin yasbahun, kowane ɗansu yana tafiya cikin falakinsa, matafiyar da aka tsara masa, ba tare da ya ci karo da ɗan uwansa ba. Masaukan wata daban da masaukan rana. Galibi masaukan rana guda biyu ne kawai, ko dai ta hudo daga ɓangaren gabas maso yamma, a gabas maso arewa, ta faɗi kuma yamma maso kudu, ko ta fito daga ɓangaren wato gabas maso kudu ta faɗi ɓangaren yamma maso arewa. Magharibai ne da mashrikai shine nata ita rana, amma shi wata shine ke da wannan adadin masaukai din har zuwa 28 ko 29 kamar yadda su malaman falaki suke magana akai. Ma'ana titin kowa daban, ɗaya ba zai ci karo da ɗan uwansa ba. Wa kullum fi falakin yasbahun. To sai Allah ce
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Ubangiji ce wa ayatul lahum, kuma ga wata aya ga mutane da ke nuna kudurar Ubangiji, anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki zurriyar su ‘yan adam, fil fulkil mashhun, cikin wani jirgin ruwa al mashhun wanda yake cike da abin da aka zuba a cikinsa. Shine jirgin ruwan lokacin Annabi Nuhu alaihi salam da Allah ya masa wahayin yayi, bayan ya kera jirgin ruwan kuma ya ɗauki dangin halitta biyu, mace da namiji, cikin dukkan halittu gaba ɗaya, mutane da tsuntsaye da dabbobi. Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum. Wato a ciki ka riki dukkan dangi biyu, mace da namiji, ha kuma ka riki iyalinka ku shiga cikin jirgin ruwan nan, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai fa waɗanda kalmar azaba ta rigaya a kansu. Ita ce matar ɗansa da aka ce ba zai kasance tare da shi ba, da kuma matarsa ke. An gane ko? To shine Allah ke tuna mutane cewa wannan babbar ni'ima ce.
Ba dan Allah ya umarci annabi Nuhu da yin wannan jirgin ruwa ba, wanda da shi ne aka tserar da ragowar halittar da Allah ya so su ci gaba da yaɗuwa daga baya a ban kasa, da yanzu babu kowa a ban kasa. Domin dukkan wani bil'adama da ka gani a yanzu jika ne na waɗancan waɗanda aka ɗauka cikin jirgin ruwan, dan wanda ke cikin jirgin ruwan ne kawai ya tsira, sauran wanda ba sa cikin jirgin ruwan don Allah halakar da su. Haka in dabbobi ne ma ragowar waɗanda aka ɗiba cikin jirgin ruwan ne, haka dukkan halittu. Dan an ce fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn, cikin kowane jinsin halitta ka ɗauki nau'i biyu, mace da namiji. To shine Allah ke tuna mutane wa ayatul lahum, aya ce gare su, anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki zurriyarsu, ma'ana iyayensu da kakanninsu na da can mun ɗauke su fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda yake ciki. To ashe lafazin zurriya ba wai ga ƴaƴa da jikoki ake amfani da shi kadai ba, ko da mahaifanka da kakanninka wannan suna iya shiga cikin zurriyarka. Tun da gashi ya ce anna hamalna zurriyatahum, ai da mutanen yanzu ake da Qur'ani ya sauka a lokacin su, aka ce an ɗauki zurriyarsu, zurriyar da za su haifa nan gaba ko kuma waɗanda suka riga suka gabace su, waɗanda suka riga suka gabace su, su ne waɗanda suka yi zamani da Annabi Nuhu alaihi salam. Inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Lalle lokacin da ruwa ya girga ya game ko ina da ko ina, shine tagha, ya riga ya mamaye ko ina, hamalnakum, mun ɗauke ku. Abin nufi mun ɗauki kakannin kakannin kakanninku na asali, wanda tsayar da su shine sanadiyar samuwar ku, da ba tsayar da su ba kuma da ba same ku. Hamalnakum, mun ɗauke ku fil jariya, a cikin wani jirgin ruwa, linaj'alaha lakum tazkiratan, don mu sanya wannan jirgin ruwa ta zamanto tazkira, gargaɗi da kuma ɗaukar izina, wata iya ha udhunun wa'iya, sannan kunnuwan da ke riƙe labari su riƙe cewa ga abin da ya faru na ni'imar Allah ga mutane. Kun gane ko? Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi wa khalaqna lahum, ko mun halitta domin su mutane min mislihi, daga makamancin jirgin ruwan, ma yarkabuna, irin abin da suke hawa. To shine malamai suka yi maganganu guda biyu. Imamu ce irin abin da mutane ke hawa a fako, shine ma'ana Allah ya halitta wa mutane, ya hore wa mutane ababen hawa a fako kamar yadda ya hore musu abun hawa a cikin tekuna. A cikin tekuna jirgin ruwa, jirgin ruwan farko na lokacin Annabi Nuhu, a fako kuma gashi nan wal khayla wal bagala wal hamira litarkabuha wa zina. Wato ga ainihin dawaki nan, ga alfadarai nan, ga jakuna, ga menene waɗanda za ku hau ku yi ado. Sannan kuma wa ya khalqu ma la ta'lamun, kamar yadda ya faɗa kuma yana zai ma halicci abin da ba ku sani ba nan gaba, shine sauran kayayyakin sufuri da yanzu aka kai zuwa gare su, ko waɗanda nan gaba ma tukuna kirkirar ɗan adam za su kai gare su. Duk wannan ya shiga cikin wa ya khalqu ma la ta'lamun. To sai zanto wa khalaqna lahum min mislihi, kuma mun halitta musu min mislihi, kamar yadda muka samar da jirgin ruwa a teku ma yarkabuna, abin da za su hau kuma a fako. Kun gane wannan da kyau? Ko ya zanto ma'anar ta wa khalaqna lahum min mislihi, mun halitta musu min mislihi kwatankwacin wancan jirgin ruwan. Da yanzu jiragen ruwan da ake amfani da su, shin su ne na asali na Annabi Nuhu ko wani ne daban? Kwatankwacin sa ne, daga wajensa aka kwafa, ba dan an gan shi ba da ba za a iya ba. To sai muka hore musu wanda za su ci gaba da hawa nan gaba har ya zuwa ƙarshen zamani. Wa inna sha'nu gurkihum, Allah ya ce da mun so da sai mu dulmiyar da mutane cikin ruwa. Fala sarikha lahum, babu wani mai taimako gare su, wala hum yunqadun, babu wani wanda zai tsamar da su, ba za a tsamar da su daga cikin azabar ba.
Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin.
Illa ɗin nan istisna ne munqati, ya ce lakin rahmatan minna, lakin rahimnahum rahmatan minna wa mata'an ilahi. Sai dai mun ji kansu wani jin kai na musamman daga gare mu, ko mun dan jiyar da su daɗi, muka hore musu ababen hawa din ko a cikin ruwa ko a waje, ilahin zuwa wani lokaci, shine zuwa lokacin da Allah zai tashi duniya. Na'am.
Wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Wa ma ta'tihim min ayatin
Wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum, idan an ce da su ku tsoraci irin abin da yake gaba gare ku. An gane ko, idan aka ce da kafirai ku tsoraci irin abin da yake gaba gare ku, shine azabar duniya wanda in Allah ya ga dama ya jarrabe ku da ita irin yadda ya jarrabu waɗansu kafin ku, ma khalfakum, ko abin da zai biyo bayan ku shine azabar lahira da take dakon ku in ba ku yi imani ba. Idan aka ce da su ku ji tsoron Allah, ku tsoraci wannan, la'allakum turhamun, ko a jikanku, to sai ka samu cewa ba sa ɗaukan wazi. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, ba wata aya za ta zo musu daga cikin ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance suna masu kawar da kai gabarinta, ba sa yin imani da wannan ayar. Allah ya jarrabe su, ya sake jarraba su don ya nuna masa kudurarsa, amma kuma duk da haka ba sa faɗa kuwa. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. Shin ba sa ganin yadda Allah ke jarraba su a kowace shekara, so ɗaya ko so biyu ko ma sama da haka, amma tare da haka ba sa tuba? A jarrabe su da ambaliyar ruwa, a jarrabe su da gobarar daji, a jarrabe su da haɗurra na jirgin sama ko na jirgin ruwa, a jarrabe su da iska da guguwa wadda za ta rinka ya ce rufin kwano, wadda za ta rinka tuge itace irin yadda aka yi kwanan nan a Faransa da sauran waɗansu wurare na Turai. Duk wannan Allah na jarraban ɗan adam ne don ya nuna wa ɗan adam gajiyawarsa ko ya komo zuwa ga Allah ya shiga taitayinsa, Allah ya ji kansa. To sai Allah ce
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه، أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa idza qila lahum, idan an ce da su kafirai waɗanda suka gangare ma Ubangiji, anfiqu mimma razaqakum Allah, ku ciyar da dukiyoyinku, ku kashe kuɗaɗenku daga cikin irin abin da Allah ya arzuta ku, ga talakawa, ga gajiyayyu, ku tallafa wa mutane. Qala allazina kafaru lillazina amanu, sai ka ji kafirai na faɗa game da mummunai, li ɗin nan lillazina amanu ai anil ladzina amanu, domin huruful jarri akwai munawaba bainaha. Qala allazina kafaru lil ladzina amanu, sai kafirai su rinka faɗa game da mummunai da aka ce wai su taimaka musu, sai su ce me? An nut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, yanzu ma ciyar da wanda Allah bai so ciyar da shi ba. Allah ne ga dama ya halicce shi talaka, sai ku ce sai mun bashi wani abu. Da Ubangiji ta'ala na son yayi shi mai kuɗi, shi ma sai yayi shi mai kuɗi. Wato suna faɗin haka dan izgili, suna faɗin haka dan gatse da raina umarnin Allah da raina umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In antum illa fi dalalin mubin, sai su rinka faɗa masu musu wa'azi suna cewa in antum, ku fa ba kwa cikin komai, illa fi dalalin mubin, sai cikin bata mabayyani. In ba haka ba yaya Allah zai rabo ku ce cikin rabon mu ɗauka mu ba wani. Wa yaquluna, sai kaji suna cewa mata hadal wa'd, yaushe ne wannan alkawali da aka yi ne wai na cewa kiyama za ta tsaya? In kuntum sadiqina, in har da gaske ne ku mu ne da kuke cewa wai za a tashi kiyama, yaushe ne lokacin? Sai Allah ce
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Ubangiji ce ma yanzuruna, ba abin da suke zaman jira illa tamface wata tsawa ɗaya Ta'khudhuhum, wadda za ta danke su, wa hum yakhisumun, alhali suna suma ko kace suna tattaunawa a majalisansu, a kasuwanninsu, a wuraren harkokinsu. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan tsawa guda ɗaya ita ce busa ta farko da za a yi, busar da ake kira nafkhatul faza'i, wato busar da dukkan wani mai rai sai ya damo shi, in ba waɗanda Ubangiji ta'ala ya ga dama ba. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun, su a nan za su zanto amintattu, amma duk mara gaskiya sai ya dimo shi, ya ji an yi wata irin tsawa daga sama wanda bai taɓa jin irin ta ba tun da yake bai taɓa jin sauti mai karan wannan ba. Shine ta'khudhuhum, wannan tsawon za ta dare kan mutane, wa hum yakhisimun, alhalin suna cikin shagala, suna harkokinsu na kasuwanci ko noma ko tattaunawa a tsakaninsu da juna. Fala yastati'una tawsiyatan, to daga jin wannan tsawa fa ko da wasiya ba za su zafi daman yi ba, ba wanda yake da daman ya ce bari ya wasiti ga mutuwa ta zo, bari ya wasiti kafin mutuwar. Wala ila ahlihim yarji'un, ko gidajensu ba za su koma ba wajen iyalinsu, kowa daga inda yake daga nan gurin shi kenan, kuma an riga an yi busa, busar farko daga nan, daga nan sai kuma a sake busa ta biyu wadda kowa zai mutu, daga nan sai a sake busa ta uku wadda kuma kowa zai tashi. Bisa ga ra'ayin malaman da ke ganin busar guda uku ce, waɗansu kuma suna cewa busa biyu ce, amma dai Ibn Kasir ya nuna cewa busa guda uku ce idan ka duba cikin tafsirinsa. An gane ko? Nafhatul faza'i, daga nan sai nafhatul sa'at, daga nan gurin sai nafhatul qiyam li rabbil alamin, busar da za a razanar da mutane, daga nan sai busar da kowa zai mutu, daga nan sai busar da mutane za su tashi gaban Allah gaba ɗaya. Fa izahum qiyamun yanzuruna wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyina wash-shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, har zuwa ƙarshen ayoyi. Shine Ubangiji ke cewa fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un wa nufikha fi suri, sai kuma ai wata busa cikin ƙaho, fa idahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun, sai kawai ga su min al ajdasi, wato daga cikin kaburbura, ila rabbihim suna fuskantar zuwa wurin ubangijinsu, yansiluna suna ta gaggawa, shine yansilun, wato suna fitowa da gaggawa zuwa ga wajen Ubangiji. Qalu, a wannan lokacin sai kaji sun ce ya wailana, ya kai can mu, man ba asna min marqadina, wane ne ya tashe mu daga barcin mu? Wato tsammanin su zaman nan da suka yi na barci ne. To daidai wannan gaba sai waɗansu suka yi amfani da ita bisa ga cewa ashe cikin kabari babu azaba, domin da da azaba ya za su samu damar yin bacci. Kun fahimta da kyau? Waɗansu suka fake da wannan gaba, sun ce gashi kafirai za a tashe su, su ce man ba asana min marqadina, wane ne ya farkar da mu daga barcin mu? Da azaba yake musu za su yi bacci. To sai waɗansu malaman suka ce ai wannan barcin da suka yi ba wai na cikin kabari ba ne ba, lokacin da aka yi busar waccan ta alfaza duk kowa ya ɗimoce, sai a sake yin busa wadda kowa zai mutu. To lokacin da kowa ya mutu, to idan aka yi busa ne kuma a wannan lokacin shine sai su farka su faɗi wannan maganar. Kaga ba kwanciyar kabari suke magana ba, kwanciyar wannan ta bayan busar mutuwa. Kun fahimta da kyau? Man ba sana min marqadina, wa ya tashe mu daga barcin mu? Sai a ce haza ma wa'adar rahmanu, haza ɗin nan yana biyo abin da ya biyo baya ne, haza mubtada ne, ma wa'adar rahmanu shine khabar dinsa. Haza ma wa'adar rahmanu, wannan shine abin da ubangijin rahama yayi alkawali. Wa sadaqa al-mursalun, ko manzanni sun yi gaskiya. To wa zai faɗi wannan maganar? Waɗansu suka ce mala'iku ne za su faɗa, waɗansu malaman tafsirin suka ce a ba mala'iku ba ne, mummune ne za su faɗa musu wannan. Domin can Allah ya ce wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a kazalika kanu yufakun. Za su rinka rantsewa cewa ai zaman da suka yi yar karamar sa'a ɗaya ce. To sai Allah ya ce wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Sai ma abuta ilimi da imani su ce ai kun zauna zama wanda yake mai tsawo har ya zuwa ranar tashin kiyama, fa hadha yawmul ba'th, wannan shine ranar tashin kiyama din da za ku ke karetawa. An gane ku? Ashe kenan waɗannan mummune su ne za su ce da su haza ma wa'adar rahmanu, wannan shine abin da Allah ya alkawali na cewa da zai tashi mutane kuna karetawa. To alkawalin ne ya zo yau aka tashe ku. Wa sadaqal mursalun, Manzanni sun yi gaskiya cikin abin da suka isar daga wurin ubangijinsu. Zai ce
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ce in kanat illa sayhatan wahidatan, wannan busar fa bata zama face tsawa ɗaya, fa izahum jami'un ladaina muhdarun, sai ga su gaba ɗaya an tara su gare mu, inji Allah. Shine busan tashi din, summa nufikha fihi ukhra fa izahum qiyamun yanzurun. Nan fa izahum jami'un ladaina muhdarun, sai ga su gaba ɗaya an tara su gare mu. Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, Allah ce a yau fa babu wata rai da za a zalunta wani abu, wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba abin da za a yi muku sakamako sai irin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sai Allah ce
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
Inna ashabal jannati al-yawma, lalle ma'abuta gidan aljanna a yau ɗin nan fi shugulin, suna cikin wani shagali, suna cikin shagalin da ba sa tuna kowa sai kawunan su, suna cikin harkoki da kaiwa da komowa cikin gidan aljanna. Fakihuna, suna masu farin ciki da irin abin da Allah ya tanadar musu na sakamako. Hum wa azwajuhum, su da matansu, fi zilalin alal ara'iki, suna cikin wata inuwa wadda Allah ce ukuluha da'imun wa zilluha, wato dukkan dangin kayan abincin gidan aljanna dawwamamme ne, baya yankewa. A nan gurin akwai lokacin da za ga kakan mangwaro yayi, idan kuma ya yanke kuma sai kakan ya sake zagayowa, ko ba haka ba? Duk kayan marmari kakansa yana zuwa kuma yana zuwa yanke. To a can gurin ukuluha da'imun, kullum yana nan baya yankewa. Wa zilluha, haka inuwarta kuma dawwamammiya ce. To wannan inuwoyi da suke manya-manya wanda rana ba ta zo musu, fi zilalin alal ara'iki, kuma suna kan waɗansu gadaje na sarauta na ji da isa, muttaki'una, suna kishingide, suna masu fuskantar juna. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un lahum fiha fakiha, a cikin aljanna din suna da dangin kayan marmari daban-daban. Wa lahum ma yad'un, suna da dukkan abin da suka yi da'awarsa. Duk abin da suka ce kawo sai ba a cewa babu a gidan aljanna. Abin da duk kake tsammanin zaka ce a kawo, in kai sarkin yar kura ne ma to ka faɗa ka gani in zaka kure din, ba za ka iya kurewa ba. Allah ce salamun qawlan min rabbir rahim, aminci ya tabbata gare su, sannan tabbatacciyar magana ce daga Allah mai rahama. Ma'ana sallama ko amincin Allah ke tabbata akan su ƴan aljanna daga Ubangiji wanda yake mai rahama. Wannan amincin na cewa Allah ya yarda da ƴan aljanna ba zai ƙara yin fushi da su ba har abada, har ma ya fi shiga aljanna din daɗi kamar yadda waɗansu hadisai suka nuna. To wannan shine sakamakon ƴan aljanna, Allah sa mu cikin su. Sai kuma kishiyoyin su, su kuma me sakamakon su?
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Su waɗanda suke sun yi laifi sai a ce da su wamtazul yawma, ku ware kanku a yau ayyuhal mujrimuna, ya ku masu laifi, ku ware kanku daga cikin sauran jama'a. Su koma gefe guda a gansu ga bakakin fuska, ga kuma kowanne idan su kai kace an kada bula. Kaga ƙarshen muni kenan, fuska ta yi baki, ido ya zamanto ruwan bula, ai ƙarshen muni kenan kuma. To haka za a ce da su wamtazul yawma, ku ware kanku a yau ayyuhal mujrimuna, ya ku masu laifi.
Ya ku wanda suka kafirce ma Ubangiji, alam ahad ilaikum, shin ban yi sako ya zuwa gare ku ba, ya bani adama, ya ku yan adam, Allah ta abudu shaytan, cewa kar ku bauta ma shaytan, kar ku bi son zuciyar ku, domin son zuciya ya zama bauta ga shaytan kenan. Innahu lakum aduwwun mubin, shi shaytan fa makiyi ne a gare ku mabayyani. Wa ni ibuduni, shin ban yi gargaɗi gare ku ba cewa ku bauta ta min ni kadai? Hadha siratun mustaqim, yin wannan fa shine tafarki wanda yake madaidaici. Kaga dole sai mutum yayi nafi sannan yayi isbati, shine kalmar shahada. Maganar Allah ta abu da shaytan daidai yake da la ilaha, wa an ibuduni hadha siratun mustaqim daidai yake da illa Allah, wanda shine kalmar shahada. Faman yakfur bit taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha wallahu samiun alim. Tauhidi baya cika sai mutum ya kore, sai mutum ya tabbatar. Korewa kadai ba tauhidi ba ne, tabbatarwa kadai ko ba tauhidi ba ne, dole sai an samu biyu. Dole sai an samu la ilaha sannan kuma a samu illallah. Abu ne kamar da sauƙi, amma idan ka koma ma'anarsa, la ilaha babu wani abin bauta a ban kasa wanda ya cancanta a bautata masa, ban yadda da kowa ba, na yi tawaye ga dukkan wani abin bauta, ban yi zan yi ba ko ban yadda wani yayi ba, illallahu sai Allah kadai zan bautawa, shi kadai kuma na yarje wani ya bautata masa. Daga lokacin da kace kai za ka yi musulunci, amma babu laifi wancan yayi kiristanci, wancan ya zo ya yahudanci, wancan yayi maguzanci, a ƙyale kowa ya addininsa, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, har yanzu baka da kalmar shahada. Ai ba kafirce a dagutu ba kenan. Ballantana wata rana a ganka musulmi, wata rana ka je masallaci, wata rana ka je coci, ka haɗa biyu. Wata rana a ganka a masallaci, wata rana ka je church, ai ka riga ka haɗa biyu kenan, ba kai kalmar shahada ba, baka kafirce a dagutu ba. Ka'idar shine faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wusqa lan fisama laha wallahu sami'un alim. Allah ce dukkan wanda ya kafirce ma tagutu, kaga kafirce wa tagutun aka fara kawowa kafin a ce ka yadda da Allah din. Dukkan wanda ya kafirce ma tagutu ya zo yayi imani da Allah, to hakika yayi riko da igiya mai kwarin gaske wanda ba za ta tsinke ba. Yayi riko da igiya mai ƙarfi lam fisama laha wadda ba ta yankewa. To shi kenan idan mutum ya zo ya yarda da Allah amma bai kafirce ma tagutu ba, imaninsa yayi? Bai ba. Ko mutum ya kafirce ma tagutu amma bai yarda da Allah ba, imaninsa yayi? Shi yasa wanda ya ce ni ba ruwana da dukkan abin bauta, kaga shi ya zama kafiri kenan. Wanda kuma ya ce na yarda da dukkan abin bauta, ko ni ba zan bauta ba, ƙyale mutane kowa yi, shi ma ya zama arni kenan. Bai sani ba. Shi yasa kalmomin da suke gudana a bakin mu bisa ga rashin sani, bisa ga ƙarancin bayani, wani lokacin da malamai ba sa fitowa su yi mana, wato ya kamata duk mu kiyaye bakin mu daga su. Ko da tilasta sa kuna zaune da wanda ba musulmi ba a ƙasa ɗaya, ka rinka jin cewa addinin su rushashe ne. Kar ka ɗauka nashi addini ne, kai ma naka addini ne, kuma daidai yake, dole a baka hakkinka a baki hakkinsa. Nashi bai cancanta ba ne san sam, ba a turo shi don ya zama addini ba. Inna dina inda Allah islam. Wannan bunkasar ake so musulmi ya rinka ji a zuciyarsa, wannan izzar cewa ni ne mai addini, sauran shirme suke. In ba haka ba su zo a tattauna, in faɗa musu gaskiyar addini na su, su kare nasu. Ba za su iya kare nasu ba. Da haka ake jan su a bisa ga jahilci, a rurrufe. Kuma shi yasa kake ganin addinin kiristanci mata sun fi yawa, saboda sun fi ikhlasi ga wannan. Duk abu da ya shafi akwai rawa akwai waƙa, to mata kan za su fi. Kuma sun fi ikhlasi ga church. Mai sayar da kosai akan titi ta yadda a kowane wata ta kai wani abu a church ɗinta. Ta yadda duk abin da fada ya faɗa ya fi abin da babanta ya faɗa ya fi abin da kowa ya faɗa a duniya. To saboda an riga an jahiltar da su, kuma ba karatu suke ba, kuma ba ilimi ne da su ba. To dukkan irin wannan karkatattun addinan dole ka yi bayanin cewa karkataccen addini ne. Ko da kai kana mulki, da haka muke ganin ko da mai mulki wai ya fito ya ce yana murna ga wato arna, yana musu murna da zuwan Kirsimati, ko yana musu murnan sabuwar shekara, yayi wani ɓangare na arnanci ba bai sani ba. Idan an ce kasa rabinta ko adadi mai yawa nata musulmai ne, da haka shugaban kasa tilas ya sa ya faɗi irin wannan kalmar ko da musulmi ne, Wannan da ɗan dama dama ba mu ce baya da laifi ba. To amma gwamnan jiha kamar a Borno inda yake 95 musulmai, kila Kirista 'yan tsiraru ba su wuce biyar ba, me zai fito ya ce yana musu murna Kirsimeti ko Happy New Year? Ko a Kano, ko a Bauchi, ko a Yobe, kasan da dama a Zamfara ba za a yi ba. Tunda shari'a ake a can gurin, shari'a ake a can gurin. Wannan dole ne ya kasance mutum ya tsare addininsa. Wallahi tallahi ba wasa ba ne ba. Ka ce kana taya su murna da wannan, to me kake taya su murna? Idan an zo Kirsimeti ka ce kana taya mutum sallan Kirsimeti, me kake taya shi murna? Me yake a Kirsimeti? Zai je coci ya ce Allah yana da ɗa, kuma yana jiran ɗan Allah ɗin ya cece shi. Shine kake taya shi murnan ya faɗa? Zai ci kare, shi kake taya shi faɗa? Zai sha giya, zai ci alade, zai yi zina, shi kake taya shi murnan yana yi? Gaba ɗaya waɗannan al'amuran bin Allah ne ko saba masa ne? Biyayya ne ga Annabi Isa ɗin kansa ko kangarewa Annabi Isa ne? To kuma sai kake taya shi murna akai? To ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Waɗanda suke yin wannan bisa ga jahilci, bisa ga ƙarancin karantarwa, ba su taɓa ji ba, to suna da hanzari, amma daga ranar da mutum ya ji to daga nan sai taka burki. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Ban muku gargaɗi ba, ahad ilaikum, ban turo zuwa gare ku ba ku ƴan adam cewa kar ku bauta ta mu shaytan, shi abin ki ne ga wato makiyi ne mabayyani. Shin ban ce muku ba ku bauta ta mun ni kadai, wannan shine tafarki madaidaici? Sai Allah ce.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Walaqad adalla minkum, hakika shi shaytan ya batar daga cikin ku jibillan kasira, halittu masu yawan gaske. A wata kira'a jubulan kasira, wato halittu masu yawan gaske. Afalam takunu taqilun, shin ba za ku hankalta ba ku gane yadda shaytan ke rudin ku ya halakar da ku daga tafarkin shiriya? Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, wannan fa ita ce jahannama wadda kuka kasance ana muku alƙana tsoratar da ku ita, ko ana muku alkawalin shigar ta in kun kafirce. Islauha al-yawma bima kuntum takfurun, yau ku je ku shiga sakamakon kafirce wata za ku. Shine fa bambancin mummune. Mummune an ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, waɗannan kuma an ce da su islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Ya za su zama ɗaya? Dole ne mutum ya kasance ya riƙe addininsa sosai. Kuma in kana da jahilcin addinin ka, dole ne ka rinka tambayar malamai suna fayyatar maka me ya halatta, menene bai halatta ba. Sai idan zama ya haɗa ku a ƙasa ɗaya tsakaninka wanda ba musulmi ba, maganan cewa ka kare haƙƙin su, kar ka cuce su, kar ka zalunce su, kar ka saci dukiyar su dan su arna ne, wannan daban. Allah ya haramta ka zubar da jinin su, ka saci dukiyar su matuƙar kuna zama amana da su. Allah ya haramta ka saci dukiyar su ko ka ce za ka yi musu makuɗi har kawai dan su arna ne. Amma wannan ba shi ke nuna kuma ka yadda da addinin su ba. Dan yadda da addinin su kuma ya zama arnanci kenan kuma kai. Sam kai ba za ka taɓa yadda da shi ba a zuciyarka, ba za ka taɓa yadda da shi ba. Da haka ko da kana tare da wanda yake ba musulmi ba, yana yaron gidanka, yana direbanka, yana maka wanke-wanke, yana baka abinci, kai abin da ya kamata ka yi tsawon shekarunsa wani yunkuri kai ne ya musulunta. Nawa ne mutanenmu za su zo su ɗauki wanda ba musulmi ba a ƙarƙashin su? Farko dai sun ƙyale musulmi ba su da aikin yi, sun ɗauko waɗanda yake ba musulmi ba tantiran arna a ƙarƙashin su, sun ajiye su, su ci su sha, kuma suna saba ma Allah, kuma suna jingina ma Allah da kalmar da Allah yake cewa saura kiris sama ta rushe, duwatsu su kirkece saboda an jingina ma Allah da. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Saura kiris samaniya ta kece ta fado, duwatsu su kirkece su narke su zama gari saboda an jingina ma Allah da. Tare da haka mai faɗin wannan kalmar kana tare da shi, yana direbanka ko yana yaronka ko yana yaron gidanka ko yana makwabcinka, ba wani yunkuri da ka taɓa yi na ya musulunta.
Wanda ya ji dole ne ya gyara. Amma ina amfanin abin kunyar da mu muke musulmai kamar ba mu san ciwon kanmu ba? Duk wani abu namu sai mu nesantar da yan uwanmu, sai mu ɗauko waɗanda ba su ma, wanda Allah ya ce babu yanda za a yi su kaunace mu. Allah ne ya halicce su, ya halicce mu, ya ce babu yanda za a yi su kaunace mu. Ga ayoyi guda biyu, ɗaya a Ali Imran: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم هؤلاء كو ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا أضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. يد التي يا أيها الذين آمنوا يا وند سكي إيماني لا تتخذوا بطانة من دونكم، kar ku yadda ku riki abokanan shawara, kar ku yadda ku riki masana sirrin gidanku, masana sirrin dukiyarku, masana sirrin ɗakunanku ko na matanku, min dunikum, wanda ba cikin ku suke ba, musulmai ba ne ba, kar ku yaka inji Allah. Nawa ne zaka ɗauki sakataren ka ya zanto ba musulmi ba? Nawa ne zaka ɗauki wanda zai gyara ma shimfiɗar gadonka ka zanto ba musulmi ba? Ko wanda zai wa matarka abinci ko ya mata girki ke zanto ba musulmi ba? Allah ko ya ce la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku yadda ku ɗauki wannan. La ya'lunakum khabalan, Allah ce ba za su taɓa sassauta muku barna ba. Haka Allah ya ba za yarinyar wani gida tana wanke-wanke, ita Kirista ce, 'yan gidan musulmai. Wallahi sai wai kullum idan ta zo in za ta yi musu girki har sai ta fitsari a kwano ta tarfa musu cikin miyar da za su sha. Cikin ikon Allah ranar matar gidan na bacci da safe sai ta tashi ta shiga kicin, ta ce bari dai yau in je kicin ɗin nan da kaina. Kawai sai ta samu yarinya akan langarta ta tsuguna tana bawali. Dan girman Allah ka duba wannan wulakanci. Allah ya yi gaskiya ya ce la ya'lunakum khabalan, ba za su taɓa sassauta muku barna ba. Waddu ma anittum, abin da suke so me zai wahalar da ku, me zai kaskantar da ku, me zai sa ku cikin halin kasanika yi. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim, ai kiyayya ta riga ta bayyana daga bakunan su. Sai Allah ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zukatansu suka ɓoye ba su bayyana ba ma yafi muni. Abinda kuka ji da baki wannan shirme ne, abin da zukatansu suka ɓoye yafi muni. Allah ce kad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun, mun bayyana muku ayoyi ga sunan in dai kuna da hankali. Kaji dan Allah wannan magana. Mun bayyana muku ayoyi in kuna da hankali, in kuna da basira, in kun san ya kamata. Sai ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, ko gashi ko waɗannan musulmai tuhibbunahum kuna san arnan, wala yuhibbunakum, su ko ba sa san. Ka ji fa da nassin Qur'ani ke faɗa, Allah ne fa yake faɗa. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kun yi imani da dukkan littafin da aka saukar daga sama, su ba su yadda da naku ba. Wa idza laqukum qalu amanna, in sun gamu da ku sai su nuna muku aminci. Wa idza khalau, amma in sun wofinta ba nan, addu alaikum al'anamina min al-ghayz, har cizon kan dan yatsun su suke dan bakin cikin cewa dan me ku mutu ba, dan me wata hasara ba ta same ku ba. Duka waɗannan ayoyi cikin sura Ali Imran madaniya ce, ba shafe waɗannan hukunce-hukuncen da ke cikin ta ba. Ga kuma can wata cikin suratul Tauba, yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Yau ɗin nan idan na zo, idan ina neman gidan haya, ƙarshen ta ne da wani arne sai ya riga ni samu cikin garin Maiduguri. Ina neman rumfar kasuwa sai ya riga ni samu. Ina neman wata alfarma a ofishin gwamnati sai ya riga ni samu. To dan girman Allah wani irin addini muke wai? Wai tsammanin mu addinin ma wai ganin dama ne sai da muka ga dama za mu yi. Ciwon kai ma ba mu da shi, ba mu da ciwon kai. Yanzu mu idan muka je ƙasar su ba mu da gata, su kuma ƙasar mu su samu gata. Yanzu babu yanda za a yi ranar da za mu samo wa kanmu yancin mu da mutuncin mu. Rannan nake faɗa mana cewa duk wani kamfanin zirga-zirgar motoci na jihohin Arewa, ko nan Borno Express ko Kano Line ko Yankari na Bauchi, ba su da ikon da za su ɗauki fasinja daga nan gurin su je Lagos, kuma a Lagos kuma su ɗauko su kawo nan, ko su ɗauka daga nan gurin su kai Enugu ko Port Harcourt ko daga can gurin kuma su kawo nan gurin. Sai dai su yi ta zirga-zirgar su a Arewa, amma kullum motocin 'yan kudancin ƙasar nan sai sun zo Maiduguri, sai sun zo Kano, sai sun zo Kaduna, sai sun zo Bauchi.
Kuma idan suka zo dan rainin hankali sun mayar da mu banzaye, har ma sun fi ƙarfin su shiga tasha. Ballantana local government ta samu wani revenue daga hannun za su je ne su ajiye fasinjan su inda suke so, su lodo kayan su inda suke so, sun ɗauko makamai a ciki sun ajiye, babu wanda ya sani. Wallahi akwai lokacin da bincike ya nuna a Kano, ba a wani wuri ba, Kano fa aka ce makaman da arna suke da shi cikin unguwar Sabon Gari ya fi na rundunar 'yan sanda jihar Kano. Amma don saboda ba mu san ciwon kanmu ba, shugabanninmu ba san ciwon kansu ba. Ina waɗanda suka kashe yan uwan mu a Zangon Kataf, ko bindiga ɗaya ba kwata daga wurin su ba. Kuma a yau ɗin nan musulmi bai sai zauna a Zangon Kataf ba, suna ji suna gani an kore su. Ina wanda suka kashe yan uwan mu a Tafawa Balewa, da aka kama su aka ɗaure, matansu suka zo suka yi zanga-zanga, arna suka zugo matansu suka zo sama da dubu nawa suka yi zanga-zanga, suka je ofishin yan sanda suka kama DPO, suka yi masa duka, suka yi masa tsirara, suka ce sai an saki mazan su. Mutanen da suka yi kisan kai kuma aka sake su, kuma shi kenan aka wuce a haka. Yan siyasar mu suna nan, sojojin mu na nan, masu kuɗin mu suna nan, malaman mu suna nan, kowa na nan, kawai mun yi shiru mun zura ido. Kuma yanzu gashi kullum aka wayi gari gwamnatin tarayya sai ta zagi Najeriya, sai ta zagi shugabannin arewa, da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba. Kullum kai ka ce ba taɓa mai laifi a duniya ba sai dan arewa. Shikenan kuma shugabannin mu ko ciwon kai babu, ba ai komai ba. To ina jin tsoron wata rana a kore ma ce mai hijira zuwa kamar kenan ko jaji. Dan wallahi ba al'ummar da za ta zama haka sai face ya zanto kamar ta yi ciniki ne, ta yi sign din contract cewa ta saiwa kanta kaskanci da wulakanci. Wace irin al'umma ce wannan? Ina shugabanninmu? Yanzu babu wani yankuri za mu yi, haka za su yi zuwa da dogayen motocinsu, ba za mu iya sarrafa su ba. Idan suka zo mu hana su fasinja mana, mu ma mu ce sun daina ɗauka a Maiduguri, sun daina ɗauka a Kano, sun daina ɗauka a Bauchi. Har mu ma sai an yi yarjejeniya namu za su je a ɗauke su. Da namu ɗin fa suna zuwa, wai idan suka je, idan aka cika maka motar da fasinja, sai su ɗauki 1/3 na kuɗin fasinjan fa, wai kwamishin ɗinsu ne suka ɗauka a can wurin. Sai ga cewa babu riba. Wannan in an baka fasinjan kenan, in ba ka ba sai dai ka dawo empty. Su kuma kullum ga motocin su nan suna zuwa. To muna jira mu ga abin da gwamnatocin mu za su yi tun daga jiha har tun daga local government har jiha, mun zira musu ido mu ga me za su yi. Amma wannan kaskanci ne na ƙarshe wanda babu kaskanci bayansa. Dukkan mutumin da ya kyalewa al'ummarsa wannan abin na samun ta, ya yarda al'ummarsa ta zama baiwar al'umma mara amfani kenan. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce ne.
ولقد أضل منكم جبلا اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, Allah ce a yau fa za mu sanya khatami akan harsunan su, ma'ana za mu daure harsunan ta yadda ba za su iya magana ba. Wa tukallimuna aydihim, hannayensu ne za su yi mana bayani. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kafafunsu su ba da shaida dangane da irin abin da suka kasance suna aikatawa. Wani nau'i na kaskanci za a nuna wa kafirin ranar tashin kiyama, a hana harshensa magana, a sanya wa bakinsa takunkumi kamar da manzon Allah ya nuna cikin wani hadisi. Yace farkon abin da zai fara magana cinyarsa, sannan hannunsa, sannan kafafunsa, sannan dukkan kowane ɓangare zai bayar da shaida dangane da mugunyar aikinsa. Walau na sha'u, inda mun ga dama, la tamasna ala ayunihim, ai da mun makantar da su, dan da mun doshe, da mun toshe wato ainihin idanunsu. Fastaba sirat, sai kaga suna gaggawar laliban ina hanya take. Fa anna yubsirun, to a wannan lokaci ta yaya za su iya samun daman ganin hanya? Walau na sha'u, inda mun ga dama, lamasakhnahum ala makanatihim, Da mun jirkitar da halittar su ala makanatihim, a daidai nan inda suke. Ma'ana mu jirkitar da halittar su, mu mayar da su birrai ko mu mayar da su alade ko wani abu makamancin haka, kamar yadda aka yi a waɗansu al'umma da suka wuce baya. Famastata'u mudiyan, sa'ilin nan ba za su iya samun ikon ci gaba da tafiya ba, wala yarji'un, ko ba za su iya komawa baya ba, sai su cije su rasa ma me za su yi kenan. Sai Allah ce
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Allah ce wa man nu'ammirhu, dukkan wanda muka bashi tsawon rayuwa, nunakkisu fil khalqi, to za mu sake komar da shi baya cikin halittarsa. Shine at-tankis din, ja'alu a'la shay'i asfalahu, mafi girman abu wato sama ta koma kasa kenan. Abinda wannan aya take nufi, da can kana yaro dan ƙarami cikin rauni, sai ka zo kuma har ka yi ƙarfi kana da nishadi, to kuma da ka fara kwana biyu ka fara tsufa, kuma sai wannan ƙarfin ya rinka raguwa, tunanin ya ragu, ilimin da ka haddace kuma ka rinka mantawa, har mutum ya kasance an mayar da shi kamar yadda ya fara daga farko. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Shine nakisu fil khalq. Afala yaqilun, shin ba za su hankalta ba? Wa ma 'allamnahu shi'ra, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu sanar da shi waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa ba ta dace da shi ba. In huwa illa zikrun wa qur'anun mubin, abin nan da yake zuwa da shi ba komai ba ne face zikiri, wato abin tunatar da mutane, wa qur'anun mubin, kuma abin karantawa ne wanda yake mabayyani. Da dai manzon Allah ba zai tsera waƙa ba, waƙa ba ta dace da shi ba a shari'ance, waƙa ba ta dace da shi ba a ɗabi'ance. Ko da wani dalili ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai kawo wani abin da ya kama da baitin waƙar da wani ya faɗa, to sai ya canja masa yanayi, ko ya kawo rabin baiti, ba zai kawo baiti gaba ɗaya ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya ce asdaqu kalimatin qalaha sha'ir shine qaulul Labid ala kullu shay'in ma khala Allah batil. A daidai na hadisin ya tsaya, amma kaga cikin baitin shine wa kullu na'imun la muhalata za'ilu. To annabi bai cika wancan ba, dan shi bai dace ya waƙa ba sallallahu alaihi wasallam. Bugu da kari kuma ƙarshen baitin kuma ba gaskiya ba ne, amma farkon gaskiya ne, sai annabi ya tabbatar da gaskiyar ya ƙyale can ƙarshen. Tunda ce kullu shay'in ma khala Allah batilu, duk abin da ba Allah ba bai da tabbas, ba zai dawwama ba, wannan gaskiya ne. Wa kullu na'imun la muhalata za'ilu, dukkan ma'abucin ni'ima sai ni'ima ta kauce masa. Umar ya ce nan kankariya ne, gairu na'imul janna, banda ma'abucin ni'imar cikin aljanna, ko ba haka ba? To da haka manzo Allah bai karasa zan ba. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, in zai kawo baitin waƙa ma yadda yake wani lokacin rabin baitin sai ya canja shi. Kamar wancan yana cewa hurairata wadde in tajahhazta gadiyan kafa shaybu wal islamu lil mar'i nahiya, sai manzo Allah ce kafa bil Islami wa shaybi lil mar'i nahiya, sai ce kafa bil Islami wa shaybi lil mar'i nahiya, ya rikita wato lissafin wazanin waƙar gaba ɗaya. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Liyunzira man kana hayyan, an saukar masa da wannan Qur'ani dan yayi gargaɗi ga wanda ya kasance mai rayayyar zuciya, wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin, kuma domin kalmar azaba ta tabbata kan kafirai cewa an isar musu musu ji ba. Awalam yarau, shin mutane ba su yin duba, anna khalaqna lahum mimma amilat aydina, mu mun halitta musu irin abin da hannayenmu suka aikata, an'aman, wato su ne dabbobi wanda yake na gida da suke amfanuwa da su su mauru da wato ainihin naman su, Ko su moru da wato ainihin nonon da ke jikinsu. Fa hum laha malikun, su sun zama masu mallaka ga wannan dabbobin. Ni'ima ce fa muka yi musu wannan, ba sa lura da ita. Wa zallalnaha lahum, ko mun hore musu waɗannan dabbobi. Fa minha rakubuhum, daga cikin dabbobin akwai waɗanda suke hawa, wa minha yakulun, kuma daga cikin su akwai wanda suke ci. Wa lahum fiha manafi'u wa masharib.
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Wa lahum fiha manafi'u wa masharib. Wa lahum fiha, su mutane suna da akwai fiha cikin dabbobin nan manafi'u, waɗansu amfanin daban, in banda ci banda sha din ma kuma ko banda cin dabbobin ko kuma hawa kansu, akwai wani dangin amfani din daban, dan suna yin noma kuma suna jawo ruwa daga cikin rijiya da sauran al'amura. Wa masharib, kuma suna da abun sha shine nonon su. Afala yashkurun, shin ba za su yi godiya ga Allah ba? Wa takhadhu min dunillahi, tare da haka sai suka riƙa min dunillahi wani wanda ba Allah ba alihatan, wato alloli da suka sanya shi a matsayin kishiyoyi ga Allah, la'allahum yunsarun, dan tsammanin wai ko za a taimake su sakamakon rukun da suka yi da su. Sai ce
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
la yastati'una nasrahum, dukkan wanda suka riƙa ba Allah ba fa ba za su iya taimaka musu ba gobe kiyama. Wa hum lahum jundun muhdarun, su da su din gaba ɗaya runduna ce ababar halartowa cikin azabar Allah. Fala yahzunka qawluhum, maganar da suke yi maka kar ta bakanta maka rai, bakar magana da suke faɗa ma kar ta dame ka. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, mu mun san abin da suke sirrantawa, mun kuma san irin abin da suke bayyanawa. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi. Assalamu alaikum. Mai tambayar farko yana tambaya ne ga wai za a abin nan cewa shin yana daga cikin zafin addini dan kawai mutum ya ajiye gemu sai a ce ya zama mai zafin addini, ko in ya rage wandonsa bai ja kasa ba sai a ce ya zama mai zafin addini? Wannan baya cikin zafin addini. Wannan haka ake son kowane musulmi ma ya zama, ya zanto ya bar gemu, ya zanto kuma tufafinsa ba su ja kasa ba. A yadda aka shar'anta mana shine kar tufafi yayi kasa da idan sawu. Haka yake daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan tufafin namiji da yake da kasa da idan sawu to za a yi masa azaba gwargwadon abin da ya sauka kasa da idan sawu din. Wannan hadisai ga sunan cikin Bukhari. In ko bayan ya yi kasa da idan sawu har ya kai matsayin mutum yana jan sa a kasa, to manzon Allah ya ce mai irin wannan Allah ba zai dube shi ba ranar tashin kiyama. Allah ya tsare ku. Mu duba Umar dan Khattab da kansa. Umar dan Khattab da kansa bayan an soke shi da wuka, yana tsakanin mutuwa da rayuwa, cikin waɗanda suka zo duba shi sai ya ga wani daga cikin su wandansa yayi kasa da idan sawu. Yace haba samari, ja tufafinka yayi sama, shine yafi tabbatar da tsaftar tufafinka kuma shi yafi jawo maka yardan Ubangiji. A lokacin yana dab da mutuwa amma bai ƙyale an saba sunnar Manzon Allah ba wajen tufafi. Kun gane da kyau ko? Amma waɗansu wanda ba su fahimta ba sai su ce ai Abubakar ya zo ya ja tufafinsa a ƙasa, amma manzon Allah ya ce ai ba komai tunda baka cikin masu girman kai. Kaga duk wanda ka ji ya faɗi wannan maganar bai ma san hadisin ba, kuma kila ma bai taɓa karanta shi ba. Jiya ana faɗa a titi shi ma ya karanta. Amma idan ya duba hadisin cikin Bukhari, mai Abubakar ya ce cewa inna ahada shaqqai izari yastarhi illa an ata'ahada. Ɗaya daga cikin ɓangarorin tufafi na yastarhi yana zamewa. Kaga shi ya zame da kansa kenan, ba Abubakar ya ja shi kasa ba. Yana zamewa ba da niyya ba, illa ana ta'ahadahu, har sai na saki bin sa na dawo da shi inda yake. Hakan da na yi ina da laifi, ma'ana tsaya Yayin da ya zame kafin in dawo da shi ya zama na yi laifi. Sai manzon Allah ce anta lasta mimman yajruhu khuyala, ai kai baka cikin wanda yake ja da girman kai ya Abubakar. Kaga hadisin ba Abubakar ne ya saki tufafin ba, tufafin ya faɗo. Sannan da tufafin ya faɗo Abubakar bai bar shi ba. Tare da haka daidai faɗo wanda ya kafin ya mayar sai da ya nemi tabbas daga wajen annabi ya yi laifi ko bai ba. Annabi ce kai baka cikin masu yi da girman kai. To kai mai haɗa ka da wannan hadisin kai kuma? Kai tela ka je ya auna ka, aka yi ta jan taf din sai da aka je har kasa, ka ce ya isa. Kai da Abubakar kun zama ɗaya kenan. To amma saboda son zuciya sai ka ji malami yana faɗin wannan. Saboda haka riko da addini dai ba shine zafin addini ba. Kowa so ake zo mai kishin addini, ma'aikaci da ɗan kasuwa da soja da ɗan sanda musulmi, kowa ya rinka jin shi musulmi ne na wakiltar musulunci. Lokacin sallah yayi ka tashi kai kayanka. In an zo amana a samu kafi kowa amana. In ana zancen banza ko baka ci. Da an ce me yasa kai baka shiga abin da mutane suke kai, suka ce addini na ne ya hana ni. Sai ka jawo addinin ka kima. Amma waya ce a ko dan su suna nan duk saurayin da ya riko da addini ta ce ya fi zafin addini, ya fi zafin addini, ka zafafa. Wannan kuskure ne. Wannan abin da mutum yake izgili ne fa ga addinin kansa. To ya kake so a yi? Waɗansu sun yi zafin kiɗa su kwana suna garaya, baka ce sun fiye zafin kiɗa ba. Waɗansu sun yi zafin caca su kwana suna caca, baka ce sun yi zafin caca ba. Waɗansu sun yi zafin shan giya su kwana a gidan giya suna shan barasa, baka ce sun yi zafin wannan ba. Sai saurayi ya riƙe addini ya ce bai saurari kaɗe kaɗe ba da wake wake ba, sai kira'a, sai tafsiri, sai hadisi, sai ka ce ya matsa kansa. To duk mai wannan yayi ƙoƙarin ya tuba, mummunar kalma ce wanda bai dace a samu musulmi na faɗin ta ba. Ya haƙuri ka rubuto. Yace kwanakin baya kayi magana akan du'a'u ibada da du'a'u mas'ala. Muna son ƙarin bayani. Ƙarin bayani ya yi mun riga mun gama tun nan, ba na jin akwai bayanin da wucin nan. Gurgudan hali yanzu ko na ce zan yi ba zan iya maimaita abin da na faɗa ba. Saboda haka wanda yake jin abin nan sai ya nemi kafin ɗin nan. Abin da ake nufi da du'a mas'ala shine roko, abin da ake nufi da du'a ibada shine ibada kamar zikiri. Kana yin abin ba ka roki komai ba sai dai dan girmama Ubangiji, kamar tasbihi da sauransu. Wannan kuma ya ce an karbo daga Ja'far, Abdullahi bin Ja'far, cewa lokacin da labarin mutuwar Ja'far bin Abi Talib ya zo ga Annabi, Annabi ya ce isna'u li ali Ja'far ta'aman fa innahum qad atahum ma yushghiluhum. Wannan hadisi ne sahihi, haka ne, amma ba shi ke nuna zaman kwana uku a yi ta'aziyya ba, ba kuma shi ke nuna zaman kwana bakwai da sadakar bakwai da sadakar 40 ba. Dan su waɗanda suke yin wannan yanzu a halin yanzu, idan an yi mutuwa ne ake zuwa gidan mamacin a cinye abinci. Manzon Allah kuma ta a dafa musu abinci a aika musu, dan yanzu suna cikin halin da ba za su iya yin girki ba saboda labarin mutuwa da ta zo musu na mai gidan. To wannan shine sunna, aikawa da mai gidan abinci. Amma attajiran mu da za su zo su zauna su shimfiɗa tabarma dan a rinka ba su sadaka shanu da buhunan shinkafa, wannan ai bid'a suka yi. Wa ya hana su cin abinci su? Dukkan wanda ya ba su sadaka ma ai ba ta yi ba. Wallahi dukkan wani mai arziki ka ɗauke sadaka ka bashi, wallahi tallahi ba ta yi ba. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Kuma shi bai halatta ya karɓa ba, in ya ci ba ya ci haram. Kana da kuɗi kawai sai wani mai kuɗi dan wanka ya aiko maka da buhunan shinkafa da buhunan sukari ka karɓa, haramun ne in ka ci. Ana aiko ma zo ka raba masu gadin ƙofar gidanka, su ne talakawa su suke buƙata. Amma kai dai ka ci kanka tabbatar ka ci haramun. Wannan yake cewa idan ya zanto cewa gabatar da wani abu na dangin kayan abinci ko wani abu da ke nuna farin ciki da Kirsimat laifi ne, to yaya wato ainihin a mutum zai idan matarsa ta zanto ita ahlul kitab ce? Zai ba ta, zai taimaka mata kan abinci da sha na yau da gobe, amma ba zai taimaka mata ba kan addinin ta. Wannan hadisi ya ce akwai wani hadisi manzon Allah ya ce mutum mai tafiya shi ɗaya shedan ne, matafiya guda biyu shedanu biyu, in sun kai uku to sannan suka zama ayari. Me ya matsayin wannan hadisi? Hadisi ne sahihi. Nasin sa al-shaytan Warrakibani shaytanani wa thalathatu rakbun. Abinda hadisin ke nunawa karhancin mu da ya tafiya shi kadai, sai dai ka samu abokin tafiya. Idan ka je tasha ka samu masu tafiya da yawa, to ka fita daga ciki. Ka shiga mota, to wannan ka shiga cikin group kenan, kun zama raka. Amma mutum ya su nawa ne a ciki? A'a, su Huzaifa bin al-Yaman cikin Sahihi Muslim. Da haka shi an baka dama, idan kaga tsuguna ya fi maka tsuguna, in kaga dama, in kaga yi a tsaye ne ya fi maka kuma ka yi a tsaye. Akwai lokacin da in ka tsuguna zaka bata tufafinka, yi a tsaye shi ne yafi. Akwai lokacin da in ka yi a tsaye kuma zaka bata tufafinka, to sai ka tsuguna. Amma wani ya zo ya ce wai yi a tsaye ɗin nan ya zama haramun, to wannan fa ba duk wanda ya faɗi wannan to ya faɗi abin da ba da dalili a kai. Waya za a koyar da kurma musulunci? Da zancen bebanci za a yi masa har ya fahimta. Ba akwai wanda zai kware wajen yi masa zance ba, kuma har ake cinikayya da shi, sai kalmar shahada ta gagara. Wai wani malami ya ce duk wanda ya koyi wani abu na ibada a cikin kasa, to wai ko ya aiki da shi baya da lada sai ya je wajen malami. To wannan ba gaskiya ya faɗa ba. Abinda dai ake cewa shine shi yana daga cikin albarkar ilimi ka je wurin malami kai tsaye, kar ka dogara da littafi kai kadai ko ƙasar kai kadai. Yana daga cikin albarkar ilimi ka je wurin malami. Amma ka ce idan mutum ya ji wata fatawa a ƙasar ko a talabijin ko a rediyo haramun ne ya aiki da ita sai ya je wajen malami, wannan kuskure. Duk wanda ya faɗi wannan bai faɗi daidai ba. Annabi ya ce ballighu anni walau aya. Tabligh ɗin nan ta kowace hanya aka yi shi kuma yayi, ko ba haka ba? To wannan kuma yana cewa an karbo daga Abu Hurairah, wani mutum yayi sallah tufafinsa yana kasa da idan sawu, sai manzo Allah sai je ka sake alwala, ya je sake alwala, ya sake zuwa, manzo Allah sai je ka sake alwala, aka yi haka har sau uku. Sai manzo Allah ke cewa duk wanda ya sallah tufafinsa na kasa da idan sawu baya da sallah. Wannan hadisin da'ifi ne, Abu Dawud ya rawaito shi, da'ifi ne. Wanda ya sallah wanda suna kasa da idan sawu sallarsa ta yi, laifin da yake da shi kuma na ya sa wando kasa da idan sawu kuma shi wannan yana nan zaman kansa yake, bai da alaka da sallarsa. Aske kai gaba ɗaya wai bid'a ne ko sunna ne? Waɗansu suna cewa muhalliki da ru'usa kuma muqassirina. Wannan da Allah ce muhalliki da ru'usa kuma muqassirina, ana magana aikin haji ne ai. Mafarkin da aka nuna wa annabi cewa zai je aikin haji ko zai je umara, cewa za su je su yi dawafi, bayan sun gama akwai cikin su akwai wanda zai aske kansa gaba ɗaya, akwai wanda zai sai. Wannan auren aikin haji ko umara, wannan mutum sai ya aske kansa ko ya sai. Aske kai shi yafi, dan annabi ya ce Allah dukan masu askewa, Allah dukan masu askewa har su uku, sannan kuma sai ce da masu saisaye. Amma haka ana zaune zaman gida lami lafiya, ba aikin haji ka je ba, kuma ba wani cuta kake da ita a kanka ba, ka je a aske ma kanka gaba ɗaya, to wannan bid'a ne. Dan annabi ya nuna siffar khawarij. Allah rufa ba asiri, mai kyamara bai kalle ka ba, ba ruwan shi da kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi siffan khawarij, yake cewa yana daga cikin siffar su wato aske gashin kansu. Kaga khawarij kuma yan bid'a ne, tunda manzon Allah yake cewa in ɗaya ya ga sallar su zai rena tashi, ko ya ga azumin su zai rena tashi, amma suna fita daga cikin addini irin yadda kibiya ke fita daga cikin kwari da an harba ta. To ya ce daga cikin siffofin su aske gashin kai, za su aske kansu gwagwal haka suke yi. Kuma daga cikin siffofinsu idan mace tana haila ma tana sallah. Eh, tana sallah, tana haila, tana azumi, tana haila, tana sallah. Khawarij kenan. Manzo Allah ce da zai riske su sai ya yi musu kisan adawa. Haka manzo Allah ya faɗa. Ka kuma suna danganta kansu zuwa ga musulunci. Su ne ko mai kai sai sun kafirta ka, da ƙaramin laifi da babban ruwan su kai kafiri ne, kada dai ayi sabo. A zauna kullum la ya sunan Allah ma amara. Wannan kuma ya sifar mala'iku ce. To da haka ma ya ce yau Usman dan Fodi yake faɗa cikin littafin sa ya suna wa Ismatul Bid'a, yake cewa asharu fi rasi zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka ado ne, Aske barin sa ba tare da askewa ba sunna ne. Aske shi kwalkwabo ko ya ce to bid'a ne da ko mummunan hali. Saboda haka in ba aikin haji ka je ba kar ka ce zaka aske kanka, in ba umara ka je ba kar ka ce zaka aske kanka. Ba addini ba ne ba aske kai. Wa ana
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Allah ce awalam yara al-insanu, shin dan adam ba ya da masaniyar anna khalaqnahu cewa lalle mu mun halitte shi min nutfatin daga digon mani, bai san haka ba. Fa idza huwa, haka kawai sai ga shi dan adam ɗin nan da digon mani yake mafararsa, sai gashi ya zama khasimun mai tsananin husuma, mubinun kuma mabayyani. Yana ganin cewa yaya za a yi Allah ya iya farfaɗo shi bayan mutuwarsa. Ya manta da cewa yaya aka yi Allah ya samar da shi daga ɗigon mani, ya samar da shi daga wulakantaccen ruwa kamar yadda Allah ya bayani da kansa. Wa daraba lana masalan, har ma ya buga mana wani misali, wa nasiya khalqa, ya manta da kansa. Qala, yake cewa man yuhyi al-izama wa hiya ramim, wai wane ne zai iya rayar da wannan busasshen kashin wanda ya kode ya sale a cikin yaki? Haka wani kafiri cikin kafiran Makka ya ɗauki wani kashi busasshe da ɗaɗɗe a cikin ƙasa ya nuna wa manzon Allah cewa a rabbuka qadirun ala ihya'i hadha yawm al-qiyama, Ubangijinka zai iya rayar da wannan ranar tashin kiyama? Yace kai kanka zai kashe ka ya rayar da kai ya shigar da kai jahannama duk a wannan ranar. Ba ma nan kashe ba, kai kanka da kake mutu. Qala man yuhyi al-izama, ya ce waye zai iya rayar da wannan ƙasashe, wannan kashi wato ko kasusuwa wa hiya ramim, alhalin sun diddige sun haɗe da ƙasa. Tallafi.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Kun ka ce da su yuhyiha, wanda zai rayar da waɗannan kasusuwa bayan haɗe wasu da ƙasa, allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya halitte su a farkon lokaci, shine Allah ta'ala. Wannan sai daga cikin manyan dalilai bisa ga tashin kiyama ke. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi masani ne game da kowane irin halitta, wanda yake rayayye da wanda ya riga ya mutu, a ko ina mutum yake Ubangiji ta'ala ya san da shi kuma zai farfado da shi ranar tashin kiyama. Siffatuwarsa da cewa masani yana ɗaya daga cikin dalilan da ke nuna zai iya tashin kiyama ke. Sai ce
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, Ubangiji shine wanda ya sanya muku naran wuta min ash-shajari al-akhdari naran, wato min ash-shajari al-akhdar daga itaciya wadda take danya sharaf, amma a samu sinadarin da za a iya yin ashana da shi a kyarta wuta kuma ta kama. Domin asalin wutar duniya gaba ɗaya asalinta daga cikin itace ne. Duk inda wani sinadari yake wanda za a kunna wuta da shi, asali daga ɗanyen itace ake samun wannan sinadarin. To wanda ya ɓoye wuta cikin abin da yake ɗanye, wato ya fitar da abu daga kishiyarsa, dalili ne bisa ga cewa zai iya farfado da mutum ranar tashin kiyama. Fa idza antum minhu tuqidun, sai ga ku da kanku minhu daga cikin wannan nar din ne ko kuma daga cikin wannan ashajar al-asghar din ne tuqiduna kuke kunna wuta. Waɗansu malaman tafsiri suka ce akwai wani samfurin itace daban wanda yake ɗanyensa kana iya ɗaukar shi ka haɗa wannan itace da wannan itace wuta ta kama. Waɗansu suka ce a dukkan wani itace na duniya galibi za a iya samun sinadarin wuta a jiki, illa iyaka alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma sai ya ci gaba da bincike zai sani. Awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum?
Shin yanzu wanda ya halitta sammai da kasa bai zama mai iko ba bisa ga sake halittar kwatankwacin su mutane na da? Bala, lalle zai iya. Wa huwa al-khallaq al-alim, shine al-khallaq wanda ya siffanta da yawan yin halitta, sannan kuma al-alim shine masani.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Innama amruhu, sanade lamarin Ubangiji, idza arada shay'an, idan ya so wani abu, idan ya so faruwar wani abu, innama yaqulu an yaqula lahu kun, zai ce da abin ne kasance, fa yakun, nan take sai abin ya kasance gurgurdan yadda iradar Allah ta so. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay, sarki ya tabbata ga wanda a hannunsa ne mulkin kowane irin abu yake, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maishe ku a gobe kiyama. Yanzu a nan gurin dalilai dalilai ne Allah ya zana wanda ke zama mayar da martani ga wanda yake inkarin ranar tashin kiyama. Farko dai, yuhyi allazi ansha'aha awwal marra, wato kasancewar shi ya halittan sake farfado da ita ba zai masa wahala ba, wannan dalili ne. Dalili na biyu, fitar da abu daga cikin kishiyarsa, allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nar. Dalili na uku kuma shine kasancewar ya halitta abin da ya fi mu girma sama da ƙasa. Yanzu wanda ya halitta samai ya halitta ƙasa, farfado da dan adam kuma sai ya gagare shi. Dalili na huɗu kuma, shi idan ya tashi yin abin su zai ce da shi kunne, nan take sai abin ya kasance. Dalili na biyar kuma, mulkin komai na hannunsa, cikin komai ɗin nan har da kai dan adam bayan mutuwarsa. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Dalili na shida kuma, dama gare shi za a koma ko ilaihi turja'un. Dalili na gaba kuma, ya siffanta da ilimi, dan a ayar farko bi kulli khalqin alim, sannan kuma huwal khallaqul alim. Dalili na gaba kuma, ya siffanta da yin halitta, bi kulli khalqin, sannan kuma al khallaq. Waɗansu malamai ma suna ce dalilai har guda tara ne a nan gurin. Idan ka yi nazari sosai cikin istinbadi za ka iya zakulo dalilai da ke nuna Allah na iya yin tashin kiyama a duk lokacin da ya ga dama, dalili sai ɗaya har guda tara. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, suratu Yasin. Yanzu kai tsaye kuma za mu shiga.